إمام المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Jama'a masu kallonmu da sauraronmu a duk inda suke, muna yi muku sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau ma kamar kullum, kamar yadda kuka saba a cikin wannan shiri naku mai albarka na In Kaji Wane, wanda muke tattaunawa da wasu fitattu a ɓangarori daban-daban na mulki da na kasuwanci da na sana'o'i da na karatu da dukkan wani wanda ya gwane a wani fanni na rayuwa. Mu tattauna da shi mu ga matakan da ya bi. Yanzu ma Allah Maɗaukakin Sarki za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kamar yadda kuka sani cewa muna hira da Dr. Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano, tsohon ministan ilimi na tarayyar Najeriya, kuma sanata a yanzu mai wakiltar Kano ta Tsakiya a babbar majalisar ƙasa, Senate, sannan kuma Sardaunan Kano. Idan ban manta ba, mun koro har mun yi wajen halka 10, yanzu za mu tashi a ta 11, inda malam yake mana bayani akan yadda gwamnatinsa ta wakana da kuma hanyoyi da ya bi wajen aiwatar da gwamnatin. Muna cikin bayani lokaci ya mana halinsa. To yanzu ma ba tare da ɓata lokaci ba, da izinin Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Malam, muna yi maka marhaban da ƙara dawowa a cikin wannan gidan na talabijin na Sunna mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam, hira ta yi tsawo kuma mun tafi da yawa sosai, har mun kai gabar inda kai mana bayani akan waɗannan ma'aikatu na addini na shari'a da ka kafa domin tabbatar da tarbiyyar addini da kuma tsarin addini a tsarin mulkin da ka gudanar. Mun so mu abin da ya rage mana kawai a daidaita sahu, manufofinta da yadda aka yi aka kafa ta da me ake buƙata da ita, kuma me bukatun mutane zuwa gare ta har aka kafa ta. Daga nan kuma sai mu shiga sauran tsare-tsare da ya amfanar da al'umma. Faddal.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Masha Allah la quwwata illa billah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Alhamdulillah, kamar yadda muka koro bayanai kuma a baya na yi bayanin cewar ba mu ɓoye wa duniya ba cewa da wanda suke Kano da wajen Kano mun sanar tun zuwanmu cewar babbar hadafinmu shine mu ga yadda za mu tabbatar da abubuwan da suka jibinci shari'ar addinin Musulunci. Ɗaya daga cikin abubuwan da muka kalla muka yi nazari shine da yawan mutane tun sanda ake gwagwarmayar shari'ar nan, tun ana Hizba mai zaman kanta da shari'ar da aka ƙaddamar a shekara ta 2000 a jihar Zamfara. Musamman yadda aka yi wani hukunci na hudud na yanke hannu a Zamfara, sai kowa yake ganin a'a, ai shari'ar nan, har ma musulmi wanda ba su san menene ma shari'ar Musulunci ba, sai suke ganin ai shari'ar Musulunci nan ba wani abu ba ne illa a kama ɓarawo a yanke hannu, a samu mazinata a jefe su kenan, ko a yi bulala ga mashayan giya. Wato wannan ba san cewa wannan kusan wato ɗigo ne akan dukkanin al'amura.
Shari'a.
Wato sai muka ga cewar to muna da wani aiki babba, cewar ba ma waɗanda ba musulmi ba, waɗanda suke musulmin ma mafiya rinjaye suna jin ana shari'a, shari'a, shari'a. Shin muna da wajibcin mu fito da wani tsari na faɗakar da mutane, mutane su gane Musulunci ana cewa rayuwa ce ɗungurungum. Tilan ne a ɗau matakai daban-daban da za a dinga faɗakar da mutane. Musamman akwai hadisi na Manzo sallallahu alaihi wasallam da wata rana wani sahabi ya tambaye shi menene Musulunci, sai ya ba da wata dunƙulalliyar fassara cewar kyakkyawan hali. Wanda yake wannan ya nuna mana kenan cewar tarbiyyar Musulunci, komai karatunka, komai iliminka, komai ibadarka, idan ba ta jaza maka kyakkyawan hali ba da tarbiyya, to baka shiga wannan ƙwarya da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan fassarar ba. To sai muke son mutane, wani hanya za mu bi A faɗakar da mutane cewa wannan kyakkyawan halin da tarbiyya ta gari, duk ibadun nan kamar yadda malamai ke mana bayani, kowanne ka ɗauka in ka bi zaransa sai ka ga babban hadafinsa, burinsa shine mai da kai mutumin kirki.
Ƙwarai da gaske.
Sallah ne, azumi ne, zakka ne, hajji ne, duk wayannan jigajigan da duk shauran koyarwar da ake ta yi da umarni na cikin littafin Allah na Ƙur'ani da hadisai, duk in ka kewaya ka kewaya ka dawo sai ka ga dai in ka tara su babban burin shine mutane su zama mutanen kirki. To wannan shine mana jagora muka cewa to lallai mu kafa wata hukuma, ba wai kawai ma'aikatar yaɗa labarai ba da hukumomin yaɗa labarai wanda suna ta talla ne na ayyukan gwamnati da aka saba yi da faɗakar da mutane, gidan rediyo suna yin program, suna yin wa'azi. Mu fito da wani abu wanda yake wato zai ja hankali. Muka kirawo gwanaye da suka shafi wannan fanni cewa ga wani abu mu da muke son, wato kamar za ka gina gida ne, kana son gida mai ɗaki huɗu, biyar, za ka kirawo gwanin yanayin tsara gida, architect. Ga fili ɗaki biyar nake so, a ina za a yi tsakar gida, a ina za a shiga, ta ina za a fita, shine kuma zai fitar ma.
Zai fita.
To tunda muka ce mu ga niyyar mu, sai muka kirawo gwanaye. Ɗaya daga cikinsu wanda kuma ɗan uwa ne, ya san daga ina muke, ina za mu, duk da shi muka dinga wannan zama na hukumomin shari'ar nan, ɗan uwa Dr. Bala Muhammad, wanda yake gogagge ne a sha'anin faɗakar da mutane, wato mass communication. Ya yi har digiri digirgir, kuma ya yi aikace-aikace gidan rediyo har da su BBC da ƙasashen waje da sauransu. Kuma ya daɗe yana koyarwa a jami'a, kuma suna daga cikin wanda suka biyo bayan mu, manyan ƙannenmu a cikin MSS tun suna 'yan makaranta. Kaga ba wai magana ce kawai ka nemo ɗan jarida wanda bai san ina za ka ba. To shi ma muka samo shi, muka haɗa da waɗansu wanda suke da irin wannan tarbiyya, muka ce a fito da wani abu. To a ƙarshe aka zo da shawarar cewa a kafa wata hukuma mai ƙarfi, kuma suka zo da wannan wato kalma, muka ce mu so muke a sami societal reorientation, wato me za mu yi mu canza halayya ko kuma mu jawo hankalin mutane su gane cewar duk inda aka je aka dawo, idan ba gyara halayya aka yi ba, kowa ya ƙoƙarin a kan kansa tun daga cikin gidansa zuwa wajen sana'arsa da al'amura na gari, ya zama akwai tarbiyya ta gari, to ba za mu samu nasarar da muke so ba. Wani abu da kullum nake wa mutane misali gwari-gwari don a gane. Yanzu da za ka zo kamar yadda muke gani ƙasashen da suka ci gaba, ka je bakin titi ka yi ɗaki ka sa kan telefon, a ce wannan wayan nan wanda duk yake cikin wata damuwa ya buga waya ko wajen 'yan sanda ko kwana-kwana ko ina. In dai za ka sa wannan, sai dai ka sa mutum da bindiga, kaga dai ka sa ne don amfanin al'umma, don a rage musu damuwa cikin gaggawa.
Al'umma.
Amma insha Allah ne ba mai ɗan sanda da bindiga ka sa a wurin ba, da wuya ta yi awa 24 za a zo a sace kan waya ko a ɓalla za a ɗauke.
Ita ma za a ɗauke ta.
To kaga wannan zai nuna maka tantagariyar wato rashin fahimtar mutane, suna ganin gwamnati daban su daban. Yau da gwamnati za ta yi irin wannan gurare sai ka ga an zo an ɓalle su. Za a samu makarantu a garuruwa, a ƙauyuka, mutanen gari su suke zuwa ko su ga ana ɓalle ƙofa ko taga, ba wanda zai ce wani abu, sai a Sai a ɗauka wannan abin gwamnati ne.
Ba wanda zai magana. Gwamnati.
To duk wannan su suka taru.
Aka tashi ma irin wani zanga-zanga, wasu ma sai su ƙona gidan kwana-kwana, a ƙona makaranta, a ƙona ofishin, to.
A ƙona ofishin 'yan sanda. Sai ka ga to duk waɗannan guraren da kuɗinka aka ɗauko aka yi titi, aka yi fitilu, aka yi makaranta, aka yi asibiti, aka yi ofishin 'yan sanda don kai ka amfana.
Aka yi kuma dan kai.
Amma yau idan shugabannin gwamnati suka yi wani abu da ake ganin ba a so, maimakon a bayyana musu damuwar cikin lumana su gane, komai tafarfasar da aka yi, a'a, sai a ga cewa to ai wannan fitilar Ta gwamnati ce, kamar ta mai gwamnati ne, abu a farfasa. Shi ba da asara, kanka kaiwa, kuma kuɗinka za a sake ɗiba a zo a sake yi, ko a tare motocin gwamnati a farfasa, ko a je gidajen rediyo a farfasa da shauransu. To duk wannan gaskiya wanda shekarun da na aiki, wannan suna daga cikin abin da suke a ƙirjinmu, kuma ya saba tarbiyya. Misali, a baya mun gani a garuruwan namu na musulmi, idan aka samu saɓani tsakanin wanda ake cewa ƙabilu, wanda watakila ba harshen mu ɗaya ba ko ba addinin mu ɗaya ba, a bige, a sa taya, a sa wuta. Wanda ga kuma tarbiyya da Annabi sallallahu alaihi Allah da kansa yake cewa in ka kashe rai ɗaya ba hujja, ba ta hanyar shari'a ba, kamar ka kashe dukkanin al'umma ne. Wannan nauyi ne babba. To amma saboda rashin tarbiyya sai mutane su dinga ganin da an samu rigima sai a fantsama a samu wa'anda ba Hausawa ba, ba musulmi ba. Wani gani yake ai wannan shine ma jihadin.
Sosai.
Ka je ka cutar da wanda ba musulmi ba. Bayan kuma Allah ce yi kai adalci tsakanin mutane. In ka zalunci wanda ma ya ce bai yarda da wanzuwar Allah ba, sai ya saka masa, ba ruwanka da wannan. To a taƙaice wannan duk suka jawo sai muka ce a zo da tsarin societal orientation. To abin sha'awa, wannan kwamiti da muka sa sai suka zo da wannan suna
na a daidaita sahu.
Wanda ya yi daidai da wato duk inda aka ce a daidaita sahu, a samar da kima, a samar da nutsuwa, a samar da daidaito Yawa.
mai kyau.
To wannan, to kafin mu fito da shirin, su gwanayen talla na mass communication sai aka so sakin wannan suna. Sai kawai a je gidan rediyo a ce a daidaita sahu, sai a saki wasu bayani. Mutane ba su san, sai da sunan ya riga ya zama tare da mutane kullum, sai aka fito da tsarin. Mun gano matsaloli ina jin kusan 130 da ya kai wanda wannan hukuma ta gano. Rashin amana ne, rashin gaskiya ne, rashin kula da hakkin aure ne a gidajenmu, rashin kula da yara ne, rashin tsarin ilimi ne, rashin karatu ne, rashin tsafta ne, rashin da shaye-shaye. Sai da aka gano matsalolin nan, sai muka kafa wato kwamiti na a daidaita sahu. Daban da wancan, kasan a baya ne muka bayanin mun kafa Shura Council wanda ni da sarki muke shugabanta. To sai muka zo da wannan kwamiti, shi din ma muka je muka yi mai martaba bayani, ya karɓa. Ni da shi muke shugabantar kwamiti. Sai muka kafa kwamitoci na a daidaita sahu. Su kuma wayannan main kwamiti, duk wani wanda yake harkar faɗakarwa, a'a ta waƙoƙi ne, ta rubuce-rubucen littattafai ne, ta wane ne, sai muke duk muka jawo su kusa a ƙarƙashin wannan hukuma. Duk wani wanda yake da wata basira ta faɗakarwa, ta isar da saƙo, muka jawo shi. Kuma aka fitar da wato hadisai da bayanai ko ayoyi wanda suke ƙarara magana suke na gyaran tarbiyya, na illar sata, illar cin amana, illar gulma, illar ƙarya, illar cin zalunci, duk aka dinga fito da su. To wannan shi aka durfafa a wannan hukuma.
Masha Allah.
Aka kulla alaƙa kuma aka kafa kwamitoci a ma'aikatu, a kasuwa, a makarantu, duk ko'ina an kafa kwamiti na a daidaita sahu.
Daidaita sahu.
A ƙananan hukumomi duk mun kafa kwamitoci. Sai aka samar da wato kuma alaƙa tsakanin wannan hukuma ta daidaita sahu da hukumar Hizba, domin ƙarshen saƙon duk iri ɗaya ne.
Duk dai umarni da
Hizba aikinsu su umarni da kyakkyawan aiki da hani da mummuna. To su kuma hukumar a daidaita sahu su ne masu ƙoƙarin tallatawa. So hukumomin na zauren sulhu da muka yi, wanda muka kira shi zauren sulhu, zauren shawara a ƙananan hukumomi, sai muka dinga haɗuwa, aka dinga haɗa su suna tafiya tare. Duk inda ka ga maganar Hizba, to a daidaita sahu na ciki. Duk inda ka yi maganar kwamitin shari'a, magana a daidaita sahu na ciki.
Ko ina, domin aiki ne na kome da ruwanka, domin rayuwa ce ta al'umma gaba ɗaya. Wani abin sha'awa, wato saboda nasarorin da muka samu, hatta waɗanda ba musulmi ba sun taɓa yin wani taro na ƙasa na ƙungiyar CAN a Kano, a fili a Sabon Gari. Suka kawo min ziyara, ana yi gobe za su yi taron. Sai shugabansu ya ce shi gani yake kamar tsokana yake cewa, to na ji kuna yin wayansu abubuwa na gyara tarbiyya na waye, mu ma kuma addinin mu haka yake cewa ka so maƙocinka, ka so ɗan uwanka fiye da yadda kake son ka. Love your neighbor as much as you love yourself. Ka so ɗan uwanka maƙocinka kamar yadda kake son kanka. To sai suka ce to suna gayyata ta. Sai ni ce zo. Su sun ɗauka wasa ne. Ƙarfe, na ce ƙarfe nawa za su? Ce ƙarfe 4. 4 na yi sai suka ji jiniya ta zo ti, ba su gama kimtsa wannan nan ko ai tashi a guje. Na je na hau kan podium, aka yi jawabai, na tashi nake musu jawabi, nake gaya musu cewa akwai irin waɗannan karantarwar. Muka yi amfani da wannan damar muka gaya musu menene manufar ma musulunci. Kullum a turance duk inda muka je ake mun challenge cewa mu mun ce shari'a muke da waye da sauransu. Ce ni a gurina a turance na fassara shari'a being godly in every respect. Kurunkus.
Zama na Allah ba.
Duk abin da za ka yi, ka yi yadda Allah ya ce a dukkanin al'amuranka, shikenan ka zama ka shiga shari'a.
Haka ne.
To har ma nake kalubalantar su kiristocin suka yi sha'awar wannan. Na ce mu abin da kamar abin da Sheikh Gumi yake faɗa, yake cewa duk wani kiristan kirki da zai yi biyayya ga umarni na Bible, to ba zai tsangwami musulmi ba.
Gaskiya.
Yace kuma a ƙasan nan da dukkanin musulmi za su zama musulmin kirki, da duk kiristoci za su zama kiristocin kirki, kowa zai zauna lafiya. Domin in dai ka bi mai suma addininsu da abin da suke kira Ten Commandments a kiristoci, za ga ce wannan abin suke ta koyarwa. To wannan sai ya taimaka gaskiya aka samar da fahimta sosai. So program ɗinmu na Adaidaita Sahu har ta kai ga minista ta information a lokacin, Professor Akunyili, Dora Akunyili,
Dora.
Ta zo har Kano, ta ce min tana son a yi mata bayani na wannan program. Muka yi mata bayani dalla-dalla. Ai sai ta ara. Ai wannan ta yi amfani da shi ta je ta haifar da me ta kira shi, ta kira shi wato rebranding. Rebranding Najeriya. Ta yadda cewar ba za a muna son mu gyara kimar Najeriya da 'yan Najeriya a wajen duniya. To ba zai gyaru ba sai ɗaiɗaikun 'yan Najeriya sun zama masu halayya ta gari.
Ta gari.
Sai ta ga to ai ba wani abu da ya dace irin wannan abin da muke. Ta kira mu Abuja, muka tura team ɗinmu su Dr. Bala Muhammad, aka je aka yi tsari, aka tafi da shi. To amma abu ɗaya da na gaya mata, na ce in kuna son abin ya yi nasara, sai kin je kin zauna da shugaban ƙasa da mataimakinsa, sun shigo cikin tsarin tsundum. Don gaskiya ɗaya daga cikin abin da ya bamu nasara, ba wai ban kanmu ba, shine mu da muke jagororin gwamnatin, da mu ake al'amari. Domin
Da ku ake meeting da tattauna da yadda za a aiwatar.
Kullum kamar yadda ku malamai kuke ta gaya mana, wato babban makamin da Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya amfani da shi shine abin da ake kira exemplary conduct. Wato duk abin da ya ce a yi, shi zai wuce gaba a ga ya fara yi.
Fara yi.
Duk wani al'amari na gyara kayanka, to shi za a tara yana yi. To in ya zama na cewa gwamnati na ɓaɓatun a gyara tarbiyya, amma kuma an ga limaman gwamnati, shugabannin gwamnati ba sa aiki da wannan abu, mutane ba su bi ba.
Ba su
Allah ma ba zai tarbiyyantar da zukatansu su yi biyayya ga waɗanda suke da umarni na ƙarya za a gyara. So na takaici shine tsarinmu na Adaidaita Sahu. Sai kalmar ta zama wato da yake alhamdulillah bisa alkawari na Allah, sai ka ga abin ya bi ko'ina. Yanzu kamar baburan nan masu ƙafa uku, wato ba mu ka raɗa musu Adaidaita Sahu ba, Amma da yake muna nuna cewa mun kawo su ne don ɗaya daga cikin hadafinmu shine a nesanta mutane ga zina ko haɗuwa da mata.
Cakuɗuwa.
Cakuɗuwa da mata. Na gama mun gano matsaloli wajen 136. Wannan yana daga ciki. Sai muka kawo baburan, muka ce mata kawai za a ɗauka a cikin tsarinmu na adaidaita sahu. Daga nan sai kowa wannan babur sai ya zama na shi ne ma ɗungurungun a
Yanzu har yanzu a Kano har yau sunansa
Har ma cikin Nijar da wasu jihohi maƙotanmu, duk inda ka je sunansa a daidaita sahu.
A daidaita
To wannan gaskiya yana daga cikin, har gobe ni ina cewa alhamdulillah, ba wani program da ya fi min mahimmanci irin wannan a gwamnati. Domin duk sauran su titi, su fitila, su ruwa, su makarantu, su asibiti da muka yi, duk wannan abubuwa ne wanda ke kamar yadda nake faɗa, duk wanda ka kawo ko bai karatu ba, ka ajiye mar kuɗin, ka ce ga abin da za a yi, zai kira 'yan kwangila ya ba su su yi. To amma me ka zo da shi na a gyara tarbiyyar mutane?
To wannan wannan ko shi ne ya kawo bayu da yawa a lokacinka an ga zaman lafiya a Kano tsakanin musulmi da wanda ba musulmi.
Alhamdulillah,
Da an riska ana ta faɗa, amma kusan a wannan lokacin da ikon Allah Subhanahu wa Ta'ala sai wannan rigingimu na addini a Kano ya janye.
Gaskiya Wannan ya taimaka ƙwarai, domin kamar yadda na faɗa a baya, duk sanda aka yi hutun makaranta muna tara matasa, muna nuna musu cewar ko da ba a ba su aikin komai ba, muna ƙoƙarin nuna musu cewar samun tarbiyya, ko ba ka da sana'a, kafin ka nemi sana'a, zaman lafiya ya fi komai.
wannan dalilin sirrin wannan?
Kuma muka jawo waɗanda ma suke ba 'yan Kano ba, ba Hausawa ba ne, ba Musulmi ba ne, muka ba su mukamai a cikin gwamnatinmu.
Da kafin zuwan ku ana samun advisor ko menene?
A ba taɓa yi ba ma. Ba taɓa yi ba.
A cikin gwamnati?
Ba taɓa yi ba. Kusan mu ne a cikin duk jihohin nan ma namu na musulmi na arewa mu muka fara wannan. Na naɗa Igbo Kirista special advisor, na naɗa Bayarabe South West, muka naɗa daga cikin ƙabilunmu na arewa, muka ɗauko wani Ibra ɗan Kogi, muka ɗauko ɗan Bayelsa daga ƙabilun ƙananan ƙabilu na kudu, duk muka ba su mukamai. Saboda haka mun toshe kafar wato mummunan zato a tsakani, kuma muka ba su muhimmanci ƙwarai da gaske. Wannan ya taimaka an samu zaman lafiya. Kuma muka nuna mutane cewar don wani wanda ba ƙabilar ba ko addininka ya yi kuskure, ka tsaya a kan nasa kuskuren. Yau don Kirista Ibo ya yi maka zalunci, ka je kana dukan wani Ibo wanda yake bai san hawa bai san sauka ba, ko ka ƙona mar gida, wannan ba musulunci ba ne. To gaskiya wannan tsari na adaidaita sahu ya taimaka, kuma an buga littattafai masu yawa An yi ƙasidu, an yi sha'irai sun mana waƙoƙi, wanda dama kuma tarbiyyar musulunci ta samar da tsari na waƙe wanda yake koyar da darasi.
a ƙarƙashin wannan. Wanda yake mai manufa.
Mai manufa ne a ciki, an baza su a makarantu, kuma muka dirfafi canja wato aƙidar da ta zo na littattafan soyayya da yara suke ta karanta a makarantu. Sai aka samu marubuta suka dinga rubuta wato ƙananan littattafai, har ma wasan kwaikwayo na drama. A hukuma daidaita sahu ta tsara masu yin drama, aka samu masu tarbiyya na addini suka dinga yin drama wadda za ta dinga koyar da wani ilimi a cikin
Akwai abubuwa mai His Excellency da kai maganar littattafai, akwai ana cewa yana yawo a gari, me gaskiya al'amarin cewa an wa'yansu sun sau littattafai na koyar da ɗabi'o'i da al'adu, Kano State ta ƙona wannan littattafan a lokacin?
To,
me gaskiya wannan?
Wato rashin fahimta ne. Mu abin da muka ce, na san wanda aka yi ta wannan zargi, kuma a wajen ƙasan nan ma na ji wani program a BBC London, sai da suka yi wannan tambaya, ya ni ina malamin makaranta zan jagoranci ya ƙona littattafai? Na ce to ai hankali ma ba zai kama ba.
Abin da muka yi shine, daman dai hukumar mu ta censorship board wanda muka karfafe ta cewa duk wani abu da zai haifar da koyar da baɗala, fim ne, littattafai, a dirfafe su a ga babu su. So sai muka dinga bi guraren sai da littattafai duk wa'anda, kuma muka yi doka, duk wanda ya rubuta wani littafi to lallai ya miƙa wa wannan hukuma ta tantance fina-finai da rubuce-rubuce ta ga babu wata illa a ciki. Duk wa'annan littattafai da ake rubutawa na batsa, su ne muka bi muka dinga tarkacewa. Kuma in an kama, ba wai kai tsaye muke kama mu ƙwace littafin mu ƙona ba, a'a, sai an kai ka kotu. In aka je shagonka kana sai da kayan maye ko kana sai da littattafai na batsa ko irin shaye-shayen da ake yi wanda yake ba su da tarbiyya da irin wa'annan rubuce-rubucen, in an kwasa sai a kai ka ofishin 'yan sanda, 'yan sanda su rubutu su kai kotu. To idan kotu alkali ya yanke ma hukunci, ɗaya daga cikin dokokin da aka tanada dama shine za a ƙwace wannan abu, sun zama mallakar hukuma. To kamar dai yadda muka yi a harkar giya, in ya zama kayan hukuma ne daman kuma abu ne wanda kai baka buƙatarsa, ba sayarwa za ka yi ba, ba kyauta za ka bayar ba, ba ajiya za ka kai ka karanta ba. So tunda sun zama na hukuma a dokance ba ƙwace ba ne, alkali ne ya hukunci, doka ce. Shine sai muka tattara su a inda muka ƙona ɗin ma a ƙofar kotun ne aka tattara irin wa'annan wanda aka same su, alkali ɗaya ba musu watannin da za su yi ko tara ko shekaru a kurkuku, amma kaya an ƙwace. Sai muka ce to duk irin wa'annan da aka tattara, kamar yadda muke zuwa mai bikin fasa kwalaben giya, duniya ta gani, yaranmu su gani, ɗalibai ma muna kawowa su gani, a sa a talabijin a shaida cewa wannan abin illa ce. Sai muka yi gangami, ba ɓoye muka ƙona ba, muka zo aka sa wuta aka ƙona su, kuma muka yi jawabi muka gaya duniya cewa duk wani wanda isa ke rubutu irin wannan ko isiyo rubuce-rubuce irin wannan ko hotuna na batsa, in aka kama za a kai shi kotu kuma za a ƙwace.
Na batsa
To waɗanda bai sani ba, sai da yake daman ka san tilar kamar kowane al'amari, musamman ma kuma harkar siyasa, abokan hamayyar siyasa sai suka dinga cewa a'a, ai littattafan labarai na al'umma muka tattara a makarantu muka ƙona. Wannan kaga babu hankali a ciki.
Babu.
To saboda rashin adalci, to irin wayannan littattafan su muka ƙona, kuma muka yi a fili, muka kira 'yan jaridu, ba mu ɓoye ba. Domin kullum muna arguing cewar ilimi amfaninsa ya mai da kai mutumin kirki. To in ka bar yaranka suna karanta abin da zai gurɓata zama mutumin kirki, ya tashi daga ilimi.
Akwai matsala.
Muna son kullum shekara 13 da ne ina principal, a duk assembly sai mun nuna wa yara su dinga karance-karance labarai ne, su dinga sauraron labarai na rediyo, su dinga yawan karanta jarida, su dinga zuwa library suna karanta mujallu. To wannan shi sa muka wannan muka ƙona, kuma har gobe ba ma nadamar yin wannan.
Da nadama akan haka.
Yauwa, domin gaskiya hukumar mu ta wato tantance fina-finai da rubuce-rubuce ta tashi haika.
To a wannan hukumar, His Excellency, a wannan hukumar akwai rigingimu da yawa tsakanin gwamnati da 'yan fim da marubutan nan.
Haka.
Kusan da yawa daga cikin mutane, wasu da yawa ba su fahimci yadda har ma ake ganin a lokacin an karya sana'ar fim, wasu sun yi hijira da yawa. Menene ainihin tunaninku da kuma manufarku akan da kuka sanya waɗannan 'yan fim a gaba? Me kuke nufi?
To wallahi babbar manufarmu na farko, mun yi ƙoƙari, mun sani da farko an samu wannan gurɓatacciyar tunanin. Wasu ma na ganin a'a, mun kashe wani sana'a, mun hana mutane walwala, an takura musu, sun tafi wasu jihohi. Amma a hankali masu tunani a cikinsu muka ce ba mu hana ba. Ai shi yasa ma muka sa hukumar a daidaita sahu ta tsiri wannan drama da program, su gani cewa ba wai ƙi muke yi a yi wasan kwaikwayo ba. Domin dai sunansa dai wasan kwaikwayo.
Sunansa wasan kwaikwayo.
Yauwa, ba mu hana a yi wasan kwaikwayo ba, amma a yi wasan kwaikwayo wanda dama dai ana ta yi kan ma wannan abubuwa da suka, amma mu dinga ɗebo Yanzu misali, yaranmu an waye gari, kuma har yanzu akwai wannan gurɓacewar. Ka ga yaro saurayi da yarinya budurwa sun zo, duk da za ka cewa ai ba sa taɓa juna, ba sa runguma juna, amma me ya raba dambe da faɗa? Kusan a nuna fim ba mayafi a kanta, da ita sai ɗaurin ɗankwali, sai riga, sirrar jikinta ta fito, su zo suna rawa suna tsalle a kusa da kusa. Wannan ba tarbiyyar mu bace. Duk an ɗebo abin da ake gani, duk 90% na wannan za ka ga daga program daga fina-finan Indiya duk aka kwaso su. A shiga cikin fulawa ana, wannan ba tarbiyyar mu bace sam.
Ba wata soyayya a arewa a tarihi tun daga da zuwa yanzu, har yanzu din ba inda ake haka.
Babu. To sai muka ga, to don me za mu bari yaran mu su shiga irin wannan? Kuma kamar yadda Sheikh Gumi yake faɗa cewar yaran nan, 'yan matan nan, uwar wani ce za ta zama, 'yar wani ce, surukar wani ce. To don me za ka zo ka gurɓata mata rayuwarta? Duk wanda muka ci a hankali har suka so mu fahimta cewa baƙi muke ba, a gyara sana'ar. A cikinsu alhamdulillah marubuta littattafai da masu fim ɗin sun ba mu haɗin kai sosai. 'Yan kaɗan ne da suka bijire. Muka ce to mu dai a Kano ga dokar mu, in aka je kai a wani guri. Wallahi mun samu cewar jihohi da yawa daga arewa sun zo sun kwaikwayi dokokinmu. Kuma su ma suna aiki tare da Hisba, shin da shi ma aiki ne dai na amru bil ma'ruf. Duk aka dinga haɗuwa ana aikin tare. Gaskiya an yi nasara ƙwarai, kuma har yanzu ina kyautata zaton in dai ba ko an samu sakaci ba, dokokin nan na hukumar nan suna nan. Kuma mukan ji jifa-jifa a labarai gwamnatoci suna ba da umarni ana bibiyar irin waɗannan al'amura. So gaskiya aikin da aka yi na adaidaita sahu aiki ne na komai da ruwanka. Har ma da muna ƙoƙarin mu kafa wato adaidaita sahu vanguard a makarantu, kamar yadda aka yi su Y Brigade ne, duk abin ya zo ya kwaranye. Ga muka ce to wannan tun da hadafi ne na addini, a shigar da shi makarantu.
Yau daga cikin abubuwan da za mu so, tun da kusan lokaci ya taho, kuma yanzu ya kamata domin zai ƙara fa'idantar da mutane ƙwarai da gaske wajen tsarin bibiyar ayyuka da ake bayarwa. So da yawa ana jin ana cewa akwai sakaci ga waɗanda aka ba riƙo, kwamishinoni da MD MD na shugabannin ma'aikatu. Kusan ma ana hakaito kissa inda mutum ya ci kuɗin gwamnati kawai ajiye shi ake, a ce Allah ya isa, shi kenan tashi. To me gaskiyar wannan?
To wannan duk kusan wato irin abin da 'yan siyasa suke ci a yarfe. Ai alhamdulillah har yanzu tsarin da muka yi ana nan a kansa, wato don mu tabbatar ana bibiya. Ni na kafa hukuma ko ministry sukutum ta wanda ake kira wato monitoring and evaluation. Da ɗan wani department ne kawai, ko a budget department ko muka yi commissioner sukutum, wanda ina jin ban sani ba ko har yanzu ana yi, da ministry da council da waye. Aikinsu shine bibiyar aikin hukuma, monitoring and evaluation. To ba mu bar su kawai ma'aikatan gwamnati ba ne, a'a, sai muka zaƙulo tsofaffin gwanaye masu amana da suka yi ritaya a fanni daban-daban. Zan iya tuna wasu daga cikinsu, akwai marigayi Injiniya Sabo Sarki, akwai Injiniya Malam Muhammad Isma, akwai wani Injiniya Muhammad Hassan. Su wajen biyar ko shida muka samo su, muka ce to tun da ku ba ma'aikatan gwamnati ba ne, muka sa musu allowance mai kauri, muka saya musu motocin aiki da za su iya fita a kowane lokaci. Kuma na shelanta na ce ba ku da wani gefe. Kuma muka sa ƙa'ida, ba wata kwangila da za a biya kuɗinta a finance sai an ga tambari da sa hannu na hukumar monitoring and evaluation wanda suke bin sawu.
na kula Sawu da kula.
Da kula. Mu muka yi wannan. Har yanzu kuma wannan Evaluation and monitoring hukumar tana nan tun da kan kwamishina. To sai muka sa kwamishina domin kwamishina memba ne na executive council, na wato na majalisar zartarwa. To idan kana bibiyar ayyuka amma a majalisar da take ba da ayyukan labari baya zuwa, ai ba za a sami gyara ba. To shi sa shi kwamishina mai bibiyar ayyukan gwamnati da sa ido, kuma ba shi kaɗai yake ba, waɗannan injiniyoyin a ma'aikatar suke kuma cin gashin kansu suke. Idan suka rubuta report, kwamishina dai zai sa hannu ya aiko, amma ba shi da ikon ya ƙara kalma ɗaya ko ya cire a cikin wannan report, domin su ne suka yi aikin. Kuma tun da su sun yi ritaya, suna da ƙima da mutunci, rigar su fari sal, sun gama aiki, ba wani abu suke nema ba illa su ba da gudunmuwa. Duk wannan muka kau da wannan. To kwamishina duk meeting, shi kwamishinan da yake kula da monitoring da evaluation da ƙididdiga yana ba mu labari. Kuma muka tsoro da wani tsari, duk Talata sai mun fita inspection tare da shi kwamishina da su waɗanda masu duba aiki. Inspection ɗin nan yana zuwa kashi biyu: ko dai mu sanarwa gurin za mu zo inda ake aiki domin injiniyoyin wurin su zo, ko kuma mu yi inspection na zuwa mudira ba labari.
kwatsam
Duka biyun kowane yana da ranarsa, yana da amfaninsa. To gaskiya inda wancan zance ke fitowa da ake yi wannan ƙarerayi wai in mutum ya laifi mu ce Allah ya sa, wato rashin fahimta ne da kuma dai zalunci. Abin da ni nake cewa shi ne, idan muka zo rantsar da kai ko kwamishina ko advisor ko chairman na local government, nake ce da su, to amana ce aka baka. In ma ka yi zalunci a bayan idon mutane, Allah yana kallon ka, zai tambaye ka ranar da ya titsiye ka kai da shi. Don haka kullum mu abin da muke nuna kalmar Allah ya isa ba taɓa zuwa ba a bakinmu, amma dai ba ma ƙasa a gwiwa. Kullum muna tunawa shugabanni cewa to ai in mutum ya je ya yi rashin gaskiya, kai baka kama rashin gaskiyan nan ba, wanda suke monitoring ba su kawo maka ba, wanda suke audit da bincike ba su kawo ba, zace-zace ne. Da an ga mutum watakila ya yi wata hidima tasa. Kuma kullum muna aiki da na iya tunawa 1984 zuwa 85 da ana ta kakkama mutane. Sheikh Gumi ya ba da wata fatawa, yake cewa yanzu malam, idan na baka naira 100 ka je ka juya bisa amana, sai na ga an waye gari kana cefanen naira 1000, zan neme ka ne ka yi min bayanin naira 100 na da na baka amana. Waccan naira 1000 da kake kashewa kullum ba ruwana da ita, ina ka samu? Shari'a ba ta wajabta min sai na yi bibiyar na ga ina kake samun kuɗin da kake kashewa ba. In dai ni nawa da na baka amana, ka yi accounting, ka yi bayani, ban ga inda ka ci zalin wannan ba, wannan wani abu ne. Amma wani ya kawo ƙara cewan ka zalunce shi kaza, haƙƙi ne na shugabanci a bi sawu. To abin da kullum muke nuna mutane cewa shine wanda yake da wata hujja, don ka zo ka yi zagin kasuwa cewa ma'aikata kaza sata suke, muka ce kawo mai, kuma duk inda muka samu ana hukuntawa. Hukumar mu ta wadda ake kira wato Public Complaints and Anti-Corruption, inda za a je a duba record aikin da suka yi na bibiyar duk wata ƙara da aka kawo, ba wanda ya taɓa kawo mana ƙara rubutacciya da shaida mu bi sawu mu miƙa wannan hukuma. In sun bi sawu sun tadda hujja, har kotu ana kai mutane, har dismissal da kora daga aiki duk an yi a lokacin. So gaskiya wannan shine masu son zuciya sai su nuna kamar a'a, ai mu muna cewar muna barin mutane da Allah. Kalmar
shi gaba, His Excellency, abu na gaba dangane da ƙananan hukumomi.
Na.
Ƙananan hukumomin Kano a lokacinka suna ayyuka da dama, biyan asibiti, kwangilaye da sauransu, kuma kullum Ƙananan hukumomi a cike suke. To me ya jawo wannan al'amarin yanzu muke gani a ƙananan hukumomin arewacin Najeriya gabaki ɗaya ƙananan hukumomi ba su iya yin komai, sun koma baya.
Duka ma Yawanci na ƙasa, ba arewa kawai.
Na ƙasa ba su iya yin komai.
Wato abin da tsarin mulkin Najeriya ya tanada cewa zaɓaɓɓiyar gwamnatin ƙaramar hukuma gashin kanta take ci, zaɓaɓɓiyar gwamnatin jiha gashin kanta take ci, haka na tarayya. Abin da yake kawai shine a jiha, constitution ko tsarin mulki na ƙasa ya baiwa majalisar jiha da gwamnatin jiha su yi dokoki na yadda za su tsara yadda ake tafi da ƙananan hukumomi, amma ba ce a taɓa musu dukiyarsu.
Dukiyarsu ba.
So a shekara 8 da muka yi, ba mu taɓa tauye naira ɗaya tak na local government Kuma har yanzu, in fact nan da kamar wata 5 ko 6 ya wuce, su shugabannin ƙananan hukumomi na Najeriya suna da ƙungiya, vice chairman, sun yi taro a Abuja, sun gayyace ni, sun karrama ni, sun ba ni kyaututtuka cewa duk ƙasar nan, ta bakinsu, da ni ban yi census na gani ba, babu gwamnatin da ta yi ta gama ba ta taɓa taɓa naira ɗaya na ƙaramar hukuma ba sai mu, kuma mu taɓa ba, domin hakkinsu ne.
Na wata ƙaramar hukuma.
In mun je mun karɓo kuɗaɗe daga Abuja, kwamishina da permanent secretary da accountant general sun dawo, kowa a rubuce, an zo da kasafi, jiha ga naku, ƙaramar hukuma kaza ga nata, ƙaramar hukuma kaza ga nata. Da babu hujjar ka taɓa. Abin da kawai muke yi, washe gari accountant general jiha zai zauna ya rubuta check na kowace ƙaramar hukuma, sai a kira su. Ba mu taɓa riƙe kuɗinsu na kwana 2 ba ma. In an dawo daga meeting yau, za a kira su. Dama kuma ga lissafi da aka karɓo, ba kai ne za ka datsa me za ka ba su ba. Sai mu rubuta check a ba kowa ya je sa account ɗinsa. Abin da dai muka yi, mun yi doka a majalisar jiha, mun sa ƙa'ida, duk wani kwangila ko sayayya ko gini ko me za ka yi, in ya wuce naira kaza, to sai ka rubuto takarda ma'aikatar ƙananan hukumomi, an duba dacewar wannan abun da cancantarsa, me kake so ka yi, me za ka yi, sai a baka izini in an gamsu. To mun waye gari ƙananan hukumominmu wasu sun ba da kwangiloli na ɗaruruwan miliyoyi ma da ayyukansu. Muka ce chairman da councillors ɗinsa kullum a dinga kawo mana report na an yi meeting. Ba chairman ne zai zauna a gida ya ce a yi gini can, a yi hanya can, a yi rijiya can ba, sai ya zauna da kansiloli an yi meeting, an tabbatar an ba kowa damarsa na wakilci da yake yi. Su yadda me za a yi, su rubuto, mu ba su approval su je su. Ba mu taɓa riƙe kuɗin kowace ƙaramar hukuma ba ko taro.
To, abu na gaba kuma dangane da matasa. Akwai tsarin matasa wanda aka yi. To wane irin matakai aka bi wajen tsarin wannan matasa?
To su ma duk da muna da ma'aikatar da ake kira Ministry of Youth and Sports. Sai muka ga cewa da yawa a wannan ma'aikata an fi mai da hankali a kan wasannin sports ɗin, wanda shi ma yana da ranarsa. Amma al'amuran matasan kar a bar shi kawai a kan ta ci barkatai. Sai muka kafa hukuma, directorate, hukuma sukutum mai kula da tsare-tsaren matasa. Muka ɗauko wani wanda shi ma za mu iya cewa daga tsatson tsarinmu yake. Akwai ɗan uwa da ake kira Malam Gambo Ado, wanda duk tare muka yi rayuwar MSS shekara wajen 30 fiye da haka ma ana tare. So sun san hadafinmu na me muke son mu cimma. Babban burin dai shine gyara tarbiyya. To sai muka yi tsari a wannan ma'aikata, muna samo lissafi na ma'aikata daban-daban, masu digiri ne, masu diploma ne, masu NCE ne, wanda suka gama sakandare ne da sauransu. Sai mu dinga ɗiba 500, 1,000. Sai muka yi tsarin cewa duk sanda makarantu suka yi hutu, sai a kai su wannan sansani su yi sati 3, 4, a yi musu tarbiyya, sannan sai mu ce kowa ya zaɓi sana'ar da zai. Muka nemo manyan masu sana'o'i, masu kiwon kifi, masu kiwon kaji, masu kafinta, masu mechanic. Su ma muka dinga yi musu bita cewa to za mu dinga kawo yaranmu mu liƙa a jikinku.
Ba za ku ba su ko 100 ba, mu za mu dinga ba su ɗan kuɗin abinci da kuɗin mota. Wata sana'ar cikin wata 3 za a iya, wata wata 6, wani ma sai an shekara. Da su aikin kwamfuta ne da duk wasu sana'o'i muka dinga koya yaran nan, ana ba su wato tarbiyya, su gane meye ma dalilin samun dogaro da kai. To wannan ya taimaka ƙwarai, an sa har ƙungiya suka kafa, ban sani ba ko har yanzu tana nan, cewar ƙungiyar waɗanda suka amfana daga gwamnatin Shekarau. Da yawansu sun zama suna ɗaukar ma'aikata ɗaya, biyu, wanda wasu sun miƙe kiwon kifi, kiwon kaji, kiwon dabbobi, wasu sun koyi dukanci, sun koyi wato kuma sana'o'i daban-daban.
sana'o'i
To wannan, to amma dai da yake wato gayyar da yawa, in ka faɗa sai wani ya ga kamar wato wani lungun bai ji ba. To amma dai burinmu shine, an ce sannu ba ta hana zuwa. Fatanmu a lokacin shine a ɗore da wannan tsarin. Kuma da yawa gwamnatoci muna ji suna mai da hankali akan maganar matasa, a koya musu sana'a. To wannan hatta jami'o'i da yawa sun shigo da abin da suke kira entrepreneurship. Ba wai kai karatun digirin kawai ba, a gefe ana shigar maka da ka samu wata sana'a ka maƙalƙale ka koya don taimaka amfani. To wannan gaskiya wannan directorate ta yi tasiri ƙwarai da gaske, musamman ma kuma mu abin da muka fi damuwa da shi, mu koyar da su tarbiyya. Muna nuna musu cewa ko ba ka da aikin yi, to ka zama mai halayya ta gari, ka zama mai nutsuwa. Kada wai rashin aikin yi ya sa ka shaye-shaye, ya sa ka ɗauke-ɗauke, ya sa ka sace-sace. In ka yi haƙuri, Allah shi ke tsara rayuwar kowa, amma dai ka ci gaba da himma da ƙoƙari. Gaskiya an sami matasa da dama.
To sai ɓangaren kuma na biyu, scholarship.
Na. To scholarship.
Wajen kai matasa karatu da taimaka musu.
Alhamdulillah.
Wane irin abubuwa kuka yi?
Da muka zo, gwamnatin da muka gada a shekara ta 2003, sai muka tarar ta keɓance waɗansu fannoni su kawai za a iya ba scholarship banda waɗansu. A tashin farko muka ce a'a, kowane ilimi yana da amfani, yana da rana.
Muhimmanci.
Ba wai za mu ba da scholarship ne ka yi karatun don ka dawo gwamnati ɗauke ka aiki ba. A'a. Ni argument ɗina, ra'ayina shine a baka ilimi. Alabashin Kano, gwamnatin Kano ta baka ilimi.
Ta ɗauki nauyin karatun.
Ma bayan ka gama, ma duniyar wata za ka je ka zauna. Za ka yi wa kanka amfani, za ka yi wani amfani. Kar mu ba da scholarship kawai don dai muna tunanin me ake so a zo a yi wa gwamnati. Muka ce mun cire wannan takunkumin. Duk wanda ya samu admission da makarantar da zai je kuma aka kai shi ya yi applying scholarship, aka ga ya cancanta, a ba shi scholarship. Sai muka ma yi dokar cewar mata, wanda a ranar da za a rantsar da ni a watan Mai 29, 2003, a filin stadium na bayyana cewar daga wannan rana gwamnatinmu ta ɗauki ilimin mata kyauta daga firamare har jami'a. Har muka gama shekara 8 ba wata 'ya mace 'yar Kano da take biyan kuɗin makaranta a kowane mataki na ilimi. To sai muka ce mun ba su wannan dama. Sannan bayan mun buɗe wannan ƙofa, duk wanda ya samo scholarship, akwai ƙa'ida. Ba za mu baka scholarship kai karatu a wajen Najeriya ba sai in ka kawo admission, misali ka sami za ka je karatu ka misali ko a London. Sai mu duba jadawalin karatuttukan da ake yi a Najeriya. Idan wannan karatun da za ka je ka yi ana yi a ɗayan jami'o'in Najeriya, to automatically ba za mu baka scholarship. Ka je ka nema na gida. Amma idan ka zo da course ɗin da za ka je waje ka yi, ka samu admission. Ta kai ga ma idan scholarship ba su da tabbataccen wato labari akan course ɗin a jami'o'in Najeriya, muka ƙulla alaƙa da hukumar da take kula da jami'o'i, wato NUC, National University Commission. Muka rubuta musu takarda. Wannan course ɗin daga lissafin da kuke, tunda sun san kowace jami'a mai take, Tunda su suke ba su approval, suke ba su izini.
duk abin da take yi.
Ku gaya mana ga wani course wani ɗanmu ya samo a wata ƙasa, ana yin irinsa a Najeriya ko ba a yi? In suka ce mana ana yi, ga irin ga kuma jami'ar da ake, sai mu baka amsa cewa to zancen ka fita waje ka yi babu shi, ka je ka nema a gida. Amma in dai ba a yin sa, za mu ɗauki nauyinka. Na ɗaya kenan. Na biyu, muka ga cewa allowance da muke ba su baya wadatarwa, sai da muka ninka shi sau biyu, muka ƙara duk allowances na ɗalibanmu da suke karatuttuka a duk jami'o'inmu da College of Education da Polytechnic a ko'ina a Najeriya. Kuma muka dinga sa scholarship sun yi aiki kafaɗa kafaɗa da hukumar da ake kira wato guidance and counseling, masu saitawa yara da al'umma me za su karanta. Suna bi jami'o'i suna ƙwaƙwalo mana wato gurabe, muna sa yaran mu su apply. Don kowa ya tattara daga BUK sai ABU sai Sokoto. Muka dinga encouraging nasu, muna ƙarfafa musu gwiwa. In sun jiyo gurabe a university ta Ibadan ko ta Lagos ko ta Enugu, su apply su je su karatu mu cike wannan gurare. So gaskiya scholarship, mun ba da scholarship mai yawan gaske. Akwai kuma shi ma wani tsari da muka zo da shi. Idan misali za ka kai ɗanka karatu, ya samu admission a wata jami'a a wajen Najeriya, ka yi applying, muka ce maka to mu ba za mu iya ɗaukar nauyinsa ba domin akwai irinsa a nan. Sai mu ce amma in za ka ba mu shaidar kai za ka biya 2/3 na kuɗin, mu za mu cika maka ragowar 1/3, ka je ka yi. Da yawa mun samu irin wannan. Wasu ma suna can muna gwamnatin suka zo suka nuna mana shaidar sun biya wani kaso da ya kai 2/3. Don dai mu encouraging wato kar mu kashe gaba ɗaya a je a yi karatun a ko ina ne ma, a je a tallafa wa iyayensu su biya. Haka kuma muka dinga bin ɗalibanmu da suke wasu ƙasashe da yawa wanda suke karatu a ƙasashen Saudi Arabia da su Sudan. Mun tuttura akan kai musu ɗauki, a kai musu allowances har makarantarsu. Wannan ya taimaka ƙwarai. Kuma muka ƙungiyoyin ɗalibanmu na Kano a dukkanin makarantun gaba da sakandare muka saya musu bus bus domin su shugabannin ɗaliban wannan ya ba su damar zagayawa suna ganin me ake, kuma su tabbatar kowane ɗalibi karatun yake yi. Duk shekara scholarship sai ta nemi sakamako kowa ya kawo. Don da mun tara an waye gari sai yaro a bashi withdrawal, an sallame shi daga jami'a, amma ya ci gaba da karɓar allowance, ba a san cewa an kore shi ba. Sai muka ce to duk shekara, ƙarshen shekara, wannan shugabannin ƙungiyoyin ɗaliban su dinga tattaro mana wato sakamako na ɗalibai suna kawo wa hukumar scholarship don a tantance, don kar a ba da ƙofar wanda zai zalunci. To gaskiya mun yara da yawa sun amfana, kuma mun ƙara yawan kuɗaɗen da muke ba su. Wannan ya taimaka ƙwarai wajen tallafa musu su samu nutsuwa su yi karatu.
Ɓangaren ilimi.
Insha Allah.
To mu ma duka-duka, His Excellency, abin da za mu iya tsayawa a kai saboda lokaci. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, kun ga mun shafe awa ɗaya cir muna tattaunawa da Dr. Ibrahim Shekarau, tsohon gwamnan jihar Kano kuma tsohon ministan ilimi, sannan sanata a yanzu a babbar majalisar ƙasa ta Senate, sannan Sardaunan Kano. Mun kwashe wannan yana mana bayani akan abubuwa duk makasudin wannan, kamar yadda muke faɗa kullum cewar dan shugabanni da masu tasowa da matasa da waɗanda nan gaba za su zama shugabannin al'umma su ga irin yanda waɗanda suka yi fice a shugabanci, irin abubuwan da suka yi domin su zama abin koyi, domin da na gaba ake gane zurfin ruwa. Fatanmu dai Allah ya sa wannan manufa tamu ta tabbata a cikin zukatan matasanmu da waɗanda suke manyan gobe in sun taso, domin mu samu nagartacciyar gwamnati, mu samu shugabanni nagartattu wanda su ne tushen ci gaban kowace al'umma. Malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Sai a halka ta gaba insha Allahu za mu kuji mu. Don haka a yi sallama.
To, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamu.